Wallahi duk wanda yake so ya kawo mana tangarɗa tsakanin Nijar da Najeriya, ka sa a kunnen ka ka jiya. Mu ba ma tare da kai, ko kai wane ne kuma ko daga ina ka fito. Ba ma tare da kai, ba ma goyon bayan ka. Nijar da Najeriya ɗaya ne, uwa ɗaya uba guda. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina kira ga 'yan uwana 'yan Nijar, maza da mata, yara da manya, musamman ma waɗanda muke harkan social media, musamman abin da shafi TikTok. Dan Allah 'yan uwana, ku tsaya mu natsu mu fahimci cikin wannan bidiyon wani sako nake so in nuna. Kalma na farko kafin in fara, wallahi 'yan Najeriya sun nuna muna kara, sun nuna muna cewa su kalman nan da ake faɗa tun muna yara cewa Nijar da Najeriya 'yan uwan juna ne, 'yan tawaye ne, Hassan da Usaini ne. Dan Allah kiran da nake ma 'yan uwana 'yan Nijar, duk lokacin da wani ƙura ya taso daga Najeriya ake samun wani walla ma ba a ma san ko daga ina ya fito ba ma, sai ya ce shi ne ya tsaya akan ɗan Najeriya ne, sai a zo a yi ta wani zage-zage. Da ya zo ya kawo wani sukan magana tsakanin shi da Nijar, sai mu tashi mu yi ta cin kai, muna zagi Najeriya kaza ce, Nijar kaza ce, muna wannan cin kai. Dan Allah 'yan uwa, ku tsaya in nuna muna wani abu. Ku kalli wannan bidiyon yau da wasu 'yan Najeriya da suka je a abin da ya shafi harkar Nijar. Ku dubi wani kara da 'yan Najeriya suka nuna muna. Ni tun da nake na daɗe ban ga wani ɗan ƙasa wanda ba ɗan Nijar ba ya ɗauki darafon Nijar ya maida kamar na ƙasan shi. Ku kalli irin wannan kara. Ka nemo min foton mutum ɗaya wanda ya ɗauki foton darafo, wanda ya ɗauki darafon ƙasarka ta Nijar ya ɗora a jikin shi ya riƙe, ko kuma ya yi bidiyo ma ya ɗora. Wannan ba kara ba ce ba? 'Yan Najeriya sun nuna muna kara a lokacin da aka yi juyin mulki a Nijar. ECOWAS ta ce za ta yaƙe mu kaza, waye mutu waye taso. Amma 'yan Najeriya, malumai, sarakuna, 'yan ƙasa, sibil, fararen kaya suka tashi tsaitsayin daka da addu'a da magana na aikace akan cewa ba zai taɓa yiwuwa ba a kama Nijar hari. Bai kamata mu yi ma 'yan Najeriya kara ba? Idan wani daga Najeriya ya fito ya zagi Nijar, mu yi shiru, mu yi kamar ba mu san da shi ba? Mu yi kara akan wasu don Allah. Na san wani zai ce wa ai na zaman irin wannan shirmen da na yi zaman wannan, waye muna nasiha tsayayya kan cewa mu gane? To mun gane, mun ce ma waɗanda suke yi su gyara. Dan Allah 'yan uwa, mu sa kara a cikin rayuwarmu, mu ringa yin kara tsakaninmu da Najeriya. Billahi lazin Allah, ni ban ma fahimci wani abu ba sai lokacin da aka yi juyin mulkin nan. Dan haka dan Allah 'yan uwa, mu tsaya mu yi natsu da kyau. Wanda aka ce za a kama ƙasar ka yaƙi, ba a san wa za a kashewa ba, ya tashi tsayin da ka ce uban wa wannan abun ba zai taɓa yiwuwa ba, baya goyon bayan haka, ba zai yarda ba. Wallahi ya kamata kai mai kara. Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kar mu yi kwanten wai Tinubu ɗan Najeriya ne, shine shugaban ECOWAS. Siyasa jama'a, wata abu, wata siyasa baka san yadda take ba. Shi a cikin ran shehu idan ka je ka bincika, ba abun mamaki na ba, bai zai yi ba abin nan da ake kuwace za a yi ma Nijar ba, ba zai yi ba. Amma yana yi ne akan siyasa ce ta duniya. Kar mu yi mamaki. Dan Allah, na ga kwanan nan wata ƙura ta taso, mun tashi muna ta yi. Dan Allah 'yan Nijar, ƙannaina, abokaina, yayuna, na ga kuna ta bidiyoyi kuna maida ma wata yarinya bidiyo. Dan Allah ku yi ma 'yan Najeriya waɗanga kara. Dan girman Allah na roƙe ku. Wanda ne ma laifi a cikin wannan bidiyon, ganin na faɗi abin da yake ganin cewa kuskure ne, ana asif, ina roƙonka gafara. Masu salama.